محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko mune maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
To, kamar yadda malam ya yi bayani a shirinmu da ya gabata, insha Allah a ci gaba da gabatar muku da shiri a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci. Gabar da za mu tashi a yau ita ce inda aka samu jayayya tsakanin miji da mata, ɗaya daga cikinsu na da'awar kome, wato an mayar da matar ko a'a, wanda mataki ya kamata a ɗauka? A karmin kalla, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Akan samu matsala tsakanin ma'aurata akan matsalar kome, wanda mun ce miji in ya saki matarsa saki ɗaya ko ya sake ta saki na biyu, yana da dama ya mai da ita da sharuɗan da muka yi bayani a baya kafin ta gama idda. To sai ya zama shi mijin ya ce ya mai da ita, ita kuma ta ce a'a, bai mai da ita ba. Ko wata ta ce ya mai da ita, shi ya ce bai mai da ita ba. To a nan ne ake samun ya za a yi, domin inda ta yadda bai mai da ita ba, shi ma bai mai da ita ba har ta gama idda, kaga yanzu ta samu yancin kanta ta je ta auri wanda take so. Hakanan kuma inda ya ce ya mai da ita, ita ma ta yadda ya mai da ita, kaga nan sun samu dama kuma su koma su ci gaba da harkar aurensu. To inda kuma shi ne ya ce ya mai da ita, ta ce ita sam bata ji ba, bata sani ba har ta gama idda. To a nan ne malamai suka yi maganganu guda biyu. Idan mutum ya ce na mai da ke, tunda mun ce koman nan za a iya yin sa bil qawli aw bil fi'li. Zai iya faɗa da baki ya ce na mai da ke, ko ya wani aiki da ke nuna ya mai da ita ɗin, wanda mun yi bayanin maganganun malamai akan masu ganin dole sai dai a yi da baki da masu ganin jima'i ko abin da ke kama da shi zai iya mai da mace. Mun yi waɗannan maganganun guda huɗu a baya. To idan mace ta yi inkari cewa ita ba a mai da ita ba, to idan a cikin idda ne, to maganar mijin za a ɗauka. Domin dama a lokacin da yake da ikon ya mai da ita ɗin ne. Amma idan sai da ta gama idda, watakila ma ta yi aure ko tana shirin yin aure, sai ya zo ya ce ai ni na mai da matata, to ba za a yadda ba, domin yanzu ai lokaci ya riga ya ƙure. Inda ya mai da ita ma ya kamata a sani tun kafin wannan lokacin. Wata ran ko mutum yakan aika a gaya wa mace ya mai da ita, ta ce ita bata yadda ba, to ko bata yadda ba fa an mai da ita. Don ba a neman yaddarta wajen mai da ita. Sai in dai dama cutarta ake yi tun farko, to wannan kuma wani abu ne mai zaman kansa wanda za mu bayanin sa, inda ake raba aure saboda matsala ta yi yawa tsakanin ma'aurata a gaban alkali ko a gaban masu hukunci mutum biyu, ɗaya daga ɓangaren danginta, ɗaya daga ɓangaren danginsa, wanda za mu bayanin wannan insha Allah a gaba. So da haka ne malamai suke ga ya kamata a dinga sa shaida a wajen saki da wajen komi, domin kada a dinga samun wannan rikicin, musamman a wannan zamani da rashin gaskiya ya yi yawa. Sai mace mijinta ya mai da ita, ta ce ita sam bata ji ba, ko bata yadda ba, ko bata gamsu ba, ko sako bai kai gare ta ba, ko shi ɗin ya ce ya mai da ita, ko ba a samu wani dalili ba. To wannan shi yasa malamai suke ga wancan kauli da muka gabatar na malamai masu ganin a dinga kafa shaidu a lokacin da mutum ya saki matarsa, ya nemi mutum biyu shaidu ya gaya musu, haka a lokacin da zai mai da ita ya nemi shaidu guda biyu ya gaya musu. To wannan zai rage matsaloli, wanda a wasu ƙasashen ma har ta kai yanzu a gaban alkali ake aure, a gaban alkali ake yin saki. Akwai takarda dama da satifiket da aka ba su na aure. To idan za su ware auren, dole aure mai satifiket ai ba za a ware shi akan titi ba. Dole su zo, matan nan tawa da aka ɗaura mana aure, wanda aka ba mu satifiket mai lamba ta kaza, wanda aka yi auren rana kaza ga watan kaza, bisa sadaki kaza da shaidu kaza, to wannan matar yau ina so zan rabu da ita. To kaga wataƙila alƙali ma ya tambaye shi ko malamin ya tambaye shi, me dalilin da zai sa ka rabu da matarka alhalin kai ka zo nan ka ce kana son ta? Wataƙila ma akwai masu santa da yawa, duk ta ba su ta yadda da kai.
Me yasa za ka sake ta? Eh, kaza da kaza take yi mun. To ke me yasa kin auri miji alhalin kina son sa, kuna zaman lafiya, daga baya ki tada ƙayar baya ki dinga yin abubuwa da ba su dace ba? Eh, ai kaza ne ya jawo. To in kaza ne ya jawo, to kai kai haƙuri, ke ma ki yi haƙuri, ku je ku ci gaba da zama. Kenan da masu yin saki suna tambayar malamai ko suna tuntuɓar alƙalai ko suna tuntuɓar manya ko masu hankali kafin su yi saki, wataƙila da saki ya ragu. Domin a cikin mutum biyu ko uku da zaka gaya wa zaka saki matarka, ba za a rasa wanda zai nemo maka mafita ba sakin ba. Zai iya baka mafita da yawa wanda ba sai an kai ga yin saki ba. Ko ya gaya maka cewa in dai har za ka yi sakin, to akwai abubuwa da ya kamata ka yi la'akari da su masu yawa kafin a kai ga yin sakin. Saboda haka kai kanka za ka ga cewa akwai illa na ka saki matarka, kuma wataƙila akwai zuriya ko akwai 'ya'ya ko an yi aure na mutunci ko na girmamawa ko na soyayya, kuma daga baya a zo a rushe shi don wani abu kankani wanda bai kai ya komo ba, ko da abin babba ne ai. Akwai abubuwa da yawa da za a yi la'akari da su na alkhairi wanda suka gabata, wanda za a iya yin haƙuri saboda wannan. Domin ɗan adam dai babu wani cikakke 100% sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowane ɗan adam za ka iya samun sa 90, 70, 80, 60, 51, wani 40, wani ma 30. Saboda haka yadda aka same shi ɗin nan, sai a yi ƙoƙari a ci moriyarsa ta ɓangaren amfaninsa, a kuma yi masa nasiha da gyara ta ɓangaren inda yake aikata kuskurensa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yakrah mu'minun mu'minatan, kada mumini ya ƙi mumina. In dai ka auri mumina, to kada ka ƙi ta. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar ko bi akhar. Idan kana ga akwai wani hali nata mara kyau, to ko in zaka bincika zaka gano kuma akwai mai kyau. To sai kai haƙuri da mara kyan, ka ci moriyar mai kyan. To saboda haka wannan shine abin da malamai suke ganin za a yi in an samu saɓani. Idan kafin ƙare idda ne, maganar miji za a yi la'akari da ita. Idan ko bayan ta gama idda ne, to ba za a yi la'akari da maganar miji ba, sai in ya kawo shaidu waɗanda suke tabbatar da cewa lalle ya mai da ita ɗin, ita ce take ƙarya. To sannan saki wanda yake raja'i, wato wanda mutum yake da dama ya mai da matarsa, shine muka ce saki ɗaya ko biyu. Amma idan ya yi mata saki na uku, wannan Allah ta'ala ce hatta tankiha zaujan gairahu. To kuma sannan in mutum ya matarsa saki ɗaya, kaga ko ya dawo da ita yanzu saura guda biyu. In ya kuma mata saki yanzu, kaga in ta dawo saura guda ɗaya. To wannan ɗayan shine ake kan boda, wanda in an yi shi to an riga an ƙare damar da mutum yake da ita na ya mai da matarsa. Wato in yi mata shi na uku, har sai ta auri wani mijin, kuma wancan mijin ba aure kaɗai ba, sai ma ya tare da ita sun sadu da juna. Kuma sannan kamar yadda muka bayani, ba wai haɗa baki ne daga ɓangaren mijin ba da wancan mutumin, ko haɗa baki daga ɓangaren mijin da wannan matar, ko kuma haɗa baki da mijin da matar su tura wannan mutumin ya je ya aure ta domin ta samu damar koma gidan mijinta, wanda muka bayanin kashinsa guda huɗu a baya. To wannan shine ɗalaƙi raja'i. Mai binsa shine at-talaqul ba'in, wato sakin da babu kome. Dalilai da dama sukan sa mutum ya saki matarsa ba zai mai da ita ba. Bainuna ɗin, wato sakin da ya yi nisa, kashi biyu ne. Akwai mai nisa babba, akwai mai nisa ƙarami, wato bainuna sugura da bainuna kubura. Shi bainuna sugura shine wanda miji ba shi da iko ya ce ya mai da matarsa sai da sabon ɗaurin aure. Wato ya sake ta saki ɗaya, kuma ya yi sakaci bai mai da ita ba har ta gama idda. To kaga yanzu in zai zo, ba a matsayin miji zai zo ba, a matsayin mai neman aure zai zo. Sai an sake sabon ɗaurin aure, an sake bayar da sabon sadaki. Haka nan ko mutum daga ɗaura aure da mace tun bata tare ba, kawai sai ya ce ya sake ta. To a wannan halin ma in ya ce yanzu yana so, to ba zai sake mai da ita ba har sai an sake sabon ɗaurin aure. Haka nan inda aka samu khul'i, wato mace ta nemi miji ya sake ta, ta bashi wani abu, bayan ya karɓa ya sun rabu, to yanzu in yana so su dawo, ba zai ce ya mai da ita ba. Sai dai a sake sabon ɗaurin aure. To sannan akwai na huɗu, shine inda aka samu rabuwan aure saboda wani aibi da miji yake da shi, ko saboda wani cutarwa da yake wa mata, ko wata cuta da shi yake da ita, ko kuma ya rantse ba zai sadu da ita ba har abin ya haura wata 4. To a waɗannan halaye shi ma idan an raba tsakaninsu, to ba shi da iko ya mai da ita, tunda abin da ya sa aka raba sun yana nan bai gushe ba. To a waɗannan halaye shi ake kira saki wanda yake ya yi nisa, amma nisa wanda yake ba ta tsere masa gaba ɗaya ba.
Zai iya samun damar mai da ita cikin aurensa. To akwai saki kuma wanda yake yayi nisa, wato ya riga ya yi mata saki ɗaya ya maido da ita, ya yi mata biyu ya maido da ita. To in yayi na uku, to wannan shine bainuna kubra. Ma'ana ba za ta sake dawowa a matsayin matarsa ba har sai ta yi aure, ingantaccen aure cikinsa da wajensa, sannan kuma mijin na biyun ya tare da ita, ya sadu da ita. To in suka rabu ta gama idda, wancan tsohon mijin nata na farko zai iya samun dama ya mai da ita. To inda ake tattaunawa dangane ga wannan saki na ta yi masa nisa nisan gaba ɗaya, shin mutum zai iya wa matarsa saki uku a lafazi ɗaya? Wanda wannan yana cikin abin da muka tattauna cewa akwai sakin da ya dace da sunna guda biyu, akwai sakin da ake kiransa sakin bid'a guda huɗu, akwai sakin da ake kiransa ba sunna a cikinsa ba bid'a shi ma guda huɗu, wanda muka kasa wannan saki zuwa kashi 10. Biyu wanda muka ce ba wai an ce sunna ce ta ce ai sakin ba. A in za a yi shi aka bi wannan tsarin, to an yi shi daidai da yadda shari'a take so. Ba wai don tana son a yi sakin ba, sai dan in za a yi sakin to a bi tsarin da addini ya amince wajen yin sakin. To wanda ya bi tsarin da addini ya yadda da shi wajen saki mutum biyu ne kaɗai a duniya. Duk wanda ya saki matarsa aka bincika aka tabbatar cewa bai bi wannan tsarin ɗaya guda biyu ba, to matar da ya saki ya saɓa wa Allah wajen sakinta. Na ɗaya shine in mutum yana so ya saki matarsa, duk an yi abin da za a yi, a yi sulhu ya ƙi yiwuwa, an yi duk hanyoyin da za a fahimci juna ya ƙi yiwuwa, an yi salatul istikhara an ba Allah zaɓi. Duk dai an tabbatar dai da ita da mijin da dukkan masoya da na kusa da abokai da dangi da malamai, kowa ya yi iyayensa, ana dai ganin rabuwarsu ce tafi alheri. To in zai sake ta sai ya bari sai ta yi jini ta gama. Idan ta yi jini ta gama, kafin ya sadu da ita, sai ya mata saki guda ɗaya kuma ya ba ta haƙoƙin sakin gaba ɗaya. Da dama mutum ya zo ya ce ma zai saki matarsa, sai ka gaya masa to fa saki fa ba wai hutu ba ne, wani aiki ne shi ma. Idan ka sake ta akwai abubuwa guda biyu a kanka. Na ɗaya akwai nafaƙatul idda, za ka ɗauki nauyin cinta da shanta da suturarta da maganinta da komai nata.
Kamar dai ana tare.
Kamar ana tare, abu ɗaya ne kaɗai ba za a yi ba, shine saduwa, in ba da niyyar komai ba. Sannan na biyu, in ta gama za ta kwashe kayanta ta tafi, za ka ba ta wani kuɗi da ake kiransa mutu'atu talaki. Wato sassauta zafin saki. Ka kawo abin da Allah ya hore maka, wanda wasu ƙasashen sun masa iyaka, wasu ba su yi masa iyaka ba. Kamar da Qur'ani bai masa iyaka ba, wasu malaman sun duba maslaha, dan aka ce ba iyakan nan wani sai dan kawo dan wani abu firit ya bata. Amma idan an masa iyaka to mutum zai ga sai ma ya tanadi abin kenan kafin ya kai ga yin sakin. Wasu kan yanke shi dubunnai, wasu ma har sukan kai shi miliyan, wasu ma sukan haɗa har da abin hawa ko gida ko jari ko wani abu da za ta dinga juyawa kafin wani mijin ya fito. Don dama lokacin da mace ta yi aure kuma ta rabu da miji a wannan tsakanin, to tana cikin matsala. Ba mai ɗaukar nauyinta, ba mai kula da ita in ba iyayenta ne suke da rai ba, ko ‘yan uwanta ko danginta suna da wadata, suna da inda za su ajiye ta. Saboda haka tana buƙatar gudunmawa da taimako bisa rabuwa da aka yi da ita kafin Allah ya fito mata da wani mijin. Wata kuma dama wani mijin ma ba zai ƙara fitowa ba har ƙarshen rayuwarta. Domin ya riga ya ƙara mata da ƙuruciya, ta kai wani shekaru da ba kowa ne zai iya aurenta ba. Wata kuma ga 'ya'ya tili, kuma ba kowa ne yake so ya auri mace da 'ya'ya mai yawa ba. Sai wanda yake mai haƙuri, sai kuma wanda ya duba maslahohi da dama. Amma mace da 'ya'ya da shekaru, sai a dinga ganin ta ɓangaren shekarunta ta tsufa, sannan kuma ga ta da matsala na 'ya'ya, kuma 'ya'yan nan ba naka ba. Saboda haka sai ka ga ba kowa yake yarda da irin wannan ba. To kaga tana buƙatar taimako na kuɗi isasshe wanda zai ba ta dama ta dinga juyawa ta ci da kanta kuma ta riƙe yaranta, duk da ciyar da su ba wajibi ne a kanta ba, akan ubansu yake, matuƙar yana nan da rai yana da hali. To sannan na biyu, idan za a saki mace wanda ya dace da an sake ta akan daidai, in an sake ta da ciki. Saki da ciki saki ne wanda bai kamata ba, musamman kuma aka duba irin tausayi ma da mutum zai gani tare da mace. Ga ciki ga wahala ka sake ta. Sannan yadda kake ga ka sake ta da ciki, ka sa ta cikin wahala kuma ka ja mata doguwar idda, Domin kaga ba za ta yi aure ba, dole sai ta haihu. Wata ma ta haihu ma ba za ta samu mijin ba ma sai ta gama shayarwa wajen shekara 2. Ka ja mata doguwar idda wajen shekara 3 ko 2 da rabi. To a wannan hali haƙoƙinta akan mijinta guda huɗu ne. Haƙƙi na farko shine nafaqatul hamli, wannan cikin da take ɗauke da shi. Allah ya ce fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Ku ciyar da su har sai sun haihu. Da aka ɗaukan nauyinta zuwa haihuwa wajibi ne. To in ta gama kuma sai nafaqatul rada'a. Rada'a shine shayarwa da za ta wa yaron nan, wajibi ne baban nan nasa ya ɗauki nauyi, kuma tsada za a yi, ba wai farashi za a yi, kasuwanci ne.
Ciniki za a yi.
Ciniki za a yi. Taya ka ƙara, nawa zan baki ki shayar min da jariri na? Kaza. Ta ba iya cewa kai ni fa ba zan shayar da shi ba, je ka nemi mai shayar maka. Ko ba ta yi laifin komai ba. Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Allah ya ce in abu ya gagara tsakaninku da ita, to a nemi wata daban, wata daban ta shayar da shi. Saboda haka in ta ce ita ba za ta shayar ba, ko kuma ita sai an ba ta kuɗi kaza, ta yanko wani kuɗi mai yawa wanda uban shi ba zai iya biya ba, sai a nemi wata ta shayar da shi. To in an daidaita akan kuɗin, kaga biyu kenan. Sannan ta gama shayarwa ko ba za a karɓe ɗan daga hannunta ba kamar da wasu mutane suke yi. Cewa ai shi kenan sai na ƙwace ɗana. Ita ma ɗanta ne. To akwai kuma abin da ake kira hadana, wato reno. Reno haƙƙin uwa ne matuƙar ba ta yi aure ba. In ta yi aure kuma haƙƙi ya koma kan babarta, kamar yadda za mu zo a cikin hadana mu ji suwa suke da haƙƙin renon yaro tsakanin dangin uba da dangin uwa. Wanda kuma dangin uwa ne kuma za mu ji kashe-kashensu, in kuma sun kasa a dangin uba su ma da kashe-kashensu. To sannan sai abin da ya shafi tarbiyya. Idan an gama hadana sai tarbiyya wanda za ta kai har zuwa ga aure. Duk wannan sun hau kan shi wannan mutumin da ya saki wannan mata da ciki. Kaga dai an rabu ba a rabu ba. Tunda wannan hidindimu zai ta yin su ne fa har sai yaron na ya kai shekara 18. Magani shi za a rubutowa, makaranta, uniform, littafi, biro, komai shi zai yi. Cewan ka saki mata ai ba ɗan ka saka ba, shi ɗa ai ba a sakinsa. Saboda haka wahalhalinsa suna nan kamar yana zaune a gidanka. Da wasu na ga cewa kamar suka saki mace kamar sun huta ne da wahalhalun 'ya'yanta. Ita ka saka, to amma baka saki 'ya'yanta ba, dole ka ci gaba da ɗaukar nauyinsu kamar tana gidanka. Wasu ma suna ga ma wajibi ka ba ta gidan da za ta zauna ta reni waɗannan 'ya'ya naka. Wajibi ka ba ta gidan da za ta zauna ta reni 'ya'yanka, domin ba za ta je wa babanta da 'ya'ya ta rene su a gidan babanta ba, tunda ba 'ya'yan babanta ba ne, 'ya'yanka ne. Kai ya kamata ka ba ta gidan da za ta zauna ta reni waɗannan 'ya'ya, ko ka kama mata haya har sai ta kai matsayin wannan reno da ya zama wajibi ta yi, kai kuma ya zama wajibi ka ɗauki nauyin yi.
To ita wadda aka saki da ciki ɗin babu wannan mutu'atu talaq ɗin?
Ita ai sai ta gama komai. Ai kaga za a ɗauki nauyin cikin. In ta gama za a ɗauki nauyin shayarwa, in ta gama za a ɗauki nauyin reno, in ta gama za a ɗauki nauyin tarbiyya. To kaga kenan ita ai kuɗin bai yanke ba. An ci gaba da bata kuɗi, an ci gaba da bata kuɗi kenan har shekara kusan 18. Saboda haka wasu na ga kuma ita ma in ta haihu, wanda haihuwan ke nuna ta gama idda, ita ma za a bata mutu'atul ɗalaƙi ɗin nan. Abin da za a bata na zafafa mata sakin da aka yi mata daga ɓangaren ta. Inda kawai ba za a bata mutu'atul ɗalaƙi ba, inda ita ta nemi sakin da kanta. Tunda kaga ita ta nemi sakin ba wani dalili, kawai ta ce ta gaji da mijin ba ta son auren, to dole sai ta mayan masa da wani abu, ko sadakinsa ko sama da shi ko ƙasa da shi ko daidai da shi. To a lokacin kaga ba za a ce kuma a bata wani abu ba. Domin ita ta nemi saki, ita ce ba ta son auren kuma ba tare da ta, amma in tana da dalili na shari'a cewa cutar ta yake yi, to a nan ko ya karɓi wani abu, wajibi ne alƙalai su ƙwato wannan haƙƙin su dawo mata da shi. Tunda cutar ta ake yi. Shi wato in muka zo bayanin kul'i, shi kul'i dama kawai mata ce ba ta son mijin ko ta gaji da mijin. Ba wani dalili ta kawo cewa cutar ta yake ko zaluntar ta yake ko wasu abubuwa yake mata wanda dama shari'a ba ta amince ba. A'a, kawai zuciya ce ta ƙi gamsuwa da shi ko ya fita daga ranta, kuma take ganin ta ci gaba da zama da shi za ta dinga ɗaukan alhaki. Saboda haka sai ta zaɓi ta rabu da shi cikin kwanciyar hankali ba tare da an kai ga wannan hali ba. Wannan saki guda biyu shine ake kira sakin da ya dace da sunna. To kaga ko waɗanda suke sakin matansu a wannan halin kuma su ɗauki waɗannan nauyin a cikin al'umma kaɗan ne. Mafi yawa sakin da aka fi yi Mutum ya saki mace bayan ta yi tsarki ya sadu da ita. Kaga wannan sakin haramun ne. Mutum ya saki mace tana cikin jinin al'ada, wannan sakin shi ma haramun ne. Mutum ya saki mace tana cikin jinin haila, cikin jinin biki, wato ta haihu tana jinin biki a sake ta, shi ma saki ne na haramun. Sannan mutum ya saki mace saki uku a kalma ɗaya, shi ma wannan saki ne na haramun. To amma inda malamai suka yi saɓani, an yadda haramun ne. Wanda kawai suka ce ba haramun ba za mu ji su mazhabar al'imamu Shafi'i da suke ga halal ne mutum ya matarsa saki uku a kalma ɗaya, kuma in yayi saki ukun yayi. Mazhabar mu ta Malik haramun ne mutum ya matarsa saki uku a kalma ɗaya, amma in yayi sakin yayi. Kuma da suke ga haramun ne mutum ya matarsa saki uku a kalma ɗaya, amma in yayi saki uku za a mai da shi guda ɗaya. To wannan duk za mu ji bayanansu su uku.
Na'am, to malam, akwai wasu kuma da suke shatowa da su ce sun yi mata saki 10 ko saki 100.
Har 1000 ma an samu wanda ya ce ya saki matarsa saki 1000, wanda za mu ji fatoyin sahabbai akan masu irin wannan taɓargaza da wasa da littafin Allah da ɗaukan addini abin wasa, ko jahilci ko rashin fahimta ko kuma sakaci na rashin tarbiyyar ma me ya kamata mutum ya ce a wajen sakin matarsa. To sakin da kuma yake guda huɗu shi ba a dangana shi ga sunna ko bida'a shine matar da ba ta yin al'ada kwata-kwata. Kaga wacce ba ta al'ada, ita an sake ta wata 3 kawai za ta yi. To wannan rashin al'adan kuma zai iya zama ko dai haka Allah ya halicce ta ba ta yi, ko kuma wata larura ta samu aka yi mata aiki aka cire gaba ɗaya ta daina al'adar, ko shekaru ne ya ƙare wato na al'adar, ko kuma shekaru ne bata fara ba na al'ada. Kaga hali huɗu kenan. Ko dai an halicce ta a haka ba ta al'ada, ko kuma wata larura ta same ta aka yi mata aiki, ko aka yi wani ciwo ya sa al'ada ta ɗauke gaba ɗaya ta daina zuwa, ko kuma shekarunta na al'adar ya wuce, ko bata fara al'adar ba gaba ɗaya. A wannan hali guda huɗu, in mace tana wannan hali guda huɗu, malamai suka ce ba a dangana sakinta da yanayi na bida'a ko yanayi na sunna. Ma'ana kenan ana iya rabuwa a kowane hali, a kowane yanayi, sai dai kawai a kula da haƙoƙin rabuwa, kuma a san me yasa za a rabu, tunda rabuwar ba son ta ake ba. In kuma za a rabun, a rabu rabuwa ta mutunci, kuma a ba da haƙoƙin rabuwa ɗin. Don da wuya ka ga mutum ya saki matarsa kuma duk haƙoƙin nan da Allah ya faɗa ya ɗauka ya bata. Tunda dama rabuwa ana ga kamar an yi ne don a wulaƙanta juna, ko don a wulaƙanta macen, ko a ƙasƙanta ta ko kaza. To kaga kenan ashe rashin ba da waɗannan haƙoƙi shi yake nuna har yanzu muna da gyara a cikin yadda muke gudanar da rayuwarmu ta rabuwa da ta haɗuwa. Hanyoyin haɗuwan suna nan a ƙa'ida a musulunci, hanyoyin rabuwan ma suna nan a ƙa'ida a musulunci. In mutum zai rabu da mace sai ya bi waɗannan ƙa'idodi. Haka wannan shine hanyoyin saki guda 10. Biyu ya dace da sunna, shine saki a lokacin da mace ta yi tsarki ba a sadu da ita ba, saki a lokacin da ciki ya bayyana. Na uku, sannan na biyu sakin mace a lokacin da take jinin al'ada, da sakinta lokacin da take jinin biki, da sakinta saki uku a kalma ɗaya, da kuma sakinta a lokacin da ta gama tsarki kuma aka sadu da ita. Wannan guda hudun ana kiransa sakin bida'a, sakin haramun, sakin keta dokar Allah. Sannan akwai kuma wancan hali guda huɗu da al'ada take ɗaukewa mace, ko dai saboda ta daina yi, ko bata fara ba, ko ta samu larura ta daina, ko kuma haka Allah halicce ta ba ta yi, wanda wannan ko da wani lokaci ana iya rabuwa shi ma, amma a saki ɗaya, sannan kuma a bi ƙa'idodin da musulunci ya ce wajen yin saki.
Na'am, malam, mun gode ƙwarai. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.